Kai niyya an san musulunci, tare a Facebook kawai shikenan, ka ji abin da yake shine gaskiya, ka je duk inda malami yake kusa da kai ka koyi karatu, ka koyi sallah, ba sai ka zo wurina ba, kakka sake yin ganka.
Ya ce duk wani musulunta kada ma ya zo wajensa. Wannan sharaɗi ne da ya sama kansa. To ku ji ko ku gani yadda shi kuma almajirinsa ya musulunta.
Wanne tilasta ma ko kuwa?
Ba wanda ya tilasta mun, ni ne na duba. Dama mun tashi a family inda akwai Kirista, akwai Muslim.
Kuma wannan bidiyo a biyo mu a gani yadda 'yan kalakata suke musuluntar da wanda ba musulmi ba. Duk da an san sharaɗin Yahaya Masussuka shine in an je laƙana furta wannan kalma ta la ilaha illallah mai girma, dirka ginshiki babba a cikin addinin musulunci, wanda yake ɗauke da kalmar musuluncin gaba ɗaya, Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. To ya ce ba sai an faɗe ta ba, sai an furta ba. Wannan al'umma sun san wannan. To abun ban mamaki, sai ga ɗalibinsa a jiya, wanda shine mai lamba ta biyu a cikin shugaban 'yan social media na Masussuka, to shine na biyu, sai gashi ya saba wannan sharaɗi na Masussuka. Ba mu sani ba wake kan gaskiya, Masussuka ne ko almajirinsa? To ba mu sanya za ku yi aiki da wannan aya ba, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, domin Masussuka ya ce ka faɗi kalmar shahada, sai ga almajirinsa yana laƙana ta. To abinda malamin sa ya faɗa kenan ƙarya ne ko gaskiya? Za mu saka bidiyon duka, da haka yan wada Allah mana sharing. Sannan masukan sai ga shi ma daga baya da ya ji duka ya duka, mangara ta kai mangara, ya ɗauko fam, wai kuma yanzu shine ya ƙirƙiri littafi da ake cikewa a shiga musulunci. Duka za mu saka bidikan a gani, wanda a baya ya ce duk wanda zai shiga musulunci kawai ya tara a Facebook, kakka sake ka zo wajen shi. To dai wannan bidiyo zai nuna ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke neman gaskiya, fa ma za abadal haqq illa dalal. Haka Allah ya ce, bayan gaskiya sai faɗa. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Da haka wannan bidiyo a biyo mu yan uwa, kuma da Allah ai mana sharing domin ɗaukakar addinin musulunci. A cikin wannan bidiyo lalle akwai abin mamaki a cikin.
Idan ka yi niyya an san musulunci, tare a Facebook kawai shikenan, ka ji abin da yake shine gaskiya, ka je duk inda malami yake kusa da kai ka koyi karatu, ka koyi sallah, ba sai ka zo wurina ba, kakka sake yin ganka.
Ya ce duk wani musulunta kada ma ya zo wajensa. Wannan sharaɗi ne da ya sama kansa. To ku ji ko ku gani yadda shi kuma almajirinsa ya musulunta.
Wanne tilasta ma ko kuwa?
Ba wanda ya tilasta mun, ni ne na duba. Dama mun tashi a family inda akwai Kirista, akwai Muslim. To na zo cikin biyun, na duba, na duba, na zo na ga gaskiya musulunci ita ce hanyar da zan iya bi in samu aljanna. Shi sa na zo na same ka.
To alhamdulillah, shi addinin musulunci addini ne wanda yake a buɗe kuma ba a ɓoye ba. Kuma sannan addini ne wanda yake akan wata kalma guda ɗaya wacce take shine tauhidi, wato ta Allah a cikin bauta da kuma yi ma annabinsa Annabi Muhammadu biyayya, sannan da kuma yin imani da dukkan sauran annabawa da kuma littafan da Allah ya aiko su da su, da kuma yin imani da dukkan mala'ikun Ubangiji, da kuma yin imani da cewa tabbas akwai mutuwa, kuma akwai tashi, kuma akwai hisabi, kuma sannan akwai wuta, akwai aljanna. A yanzu insha Allah zan faɗa maka kalmar shahada ka amsa, duk da cewa lokacin da ka yunƙura zuwa wurina cewa kana buƙatar ka zama musulmi, daga lokacin ka zama musulmi a wurin Ubangiji, ko da a ce kafin ka zo wurina Allah ya anshi a rayuwarka, to Allah za ka mutu ne ka koma gurin Allah a matsayin musulmi, ko da a ce kafin ka zo wurina. So insha Allah zan faɗa, sannan ka maimaita insha Allah, kuma sannan sai maka bayani akan abin da ita kalma take nufi.
Ilaha.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadin.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Alhamdulillah, yan uwa, kamar da aka ji da kansa ya furta kalma cewa zai ba shi kalmar shahada, wanda ita ce dai ta zo a rubuce a cikin hadisai, idan mutum zai musulunta ita za a furta. To abin ban mamaki, muna kalubalantar ku, wace aya ce a Ƙur'ani ta ce idan wani zai shiga musulunci ya zo ya faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu? A ƙur'anance muna neman wannan umarnin, in ba a hadisi ya zo ba. Kuma kai yanzu ka saba wa malaminka, ka saba wa malaminka don ga sharaɗin da ya faɗa a baya. Bari mu ci gaba da saurara.
Wannan takarda, alaramma, wato shine form wanda muke badawa ana cikewa ga duk wani wanda ba musulmi ba in ya zo musulunta.
Gaskiya ne.
Wannan form ɗin muke bashi.
Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka ji, yanzu kuma gashi ya ɗauko fam. Abu na farko, wannan fam ba zai iya kare shi ba a Ƙur'ani shi kaɗai. Farko muna neman aya a Ƙur'ani wadda ta ce idan mutum zai shiga musulunci sai an ƙirƙiri littafi a matsayin fam, don wannan littafi ne. Kana sukan su Bukhari da Muslim, Imamu Muslim da sauran littafan musulunci cewa sun yi littafi ba su umarni. Kai ma yanzu ga ka zo ka rubuta littafi ba umarnin Allah, ka sa wasu sharaɗuɗɗuka ba umarnin Allah, ɓangaren hagu da dama, hagu ko dama, ka sa masallaci, ka sa hoton coci. Ina Allah ba ka wannan umarnin? Sannan wannan fam ɗin shine matsayin kenan kalmar shahada ko yaya ne? Kai mutane bayani kan wannan fam ɗin. Wallahi ba za ka yi kwata kanka ba, in dai a hujja ce qur'aniya ɗin ba za ka yi kwata kanka ba. To yanzu dai kun ji ya ji bala'in duka ya mai yawa, yanzu ya ɗauko fam tunda ya ga ana da cewa baya son a shiga musulunci, yanzu wai suna da fam na shiga musulunci. So wannan kenan. Da haka za mu karkare da wani bidiyon sa kai.
Da haka duk wannan abin da za ga a cikin masallatai ana cewa to ga wani nan zai anshi musulunci, ku bashi wuri ya shigo. In ya shigo a zanna a ce mai ashhadu, ashhadu, shiri ne. Eh, Fir'auna ma yayi ta kuma daidai yayi abun shi.
Kun ji yanda da ya karyata kalmar shahada, ya ce shiri ce. Abin da yake nufi da shiri shine abin da ba gaskiya ba. Ko ba shi aka ce wannan ai shiri ne, abin da bai zama gaskiya ba. Kuma a ƙarshe zan sa wani bidiyo da yake cewa kalmar shahada la ilaha illallah rubuce take cikin Qur'ani, amma ya karyata ta. Dan haka kai a wannan ɗinsa da lafiya, kai da kake almajirinsa, to ka sani shiri kai, shiri kuka yi. Domin malamin ku ga abin da ya faɗa. In ko ba haka bane, to kaga dole dai wannan maganganun dole dai masu suka yi ƙaryata wasu ya ɗauki wasu, ko dai ya tuba ƙarya yi ma Allah a baya, yanzu ga gaskiya ya karɓa, to kaga ta tabbata ashe san rai yayi. In ko ba haka ba, to duka kaga maganganun su sai dai a watsar da su, a ɗau abin da annabi ya faɗa a cikin hadisansa ingantattu wanda yake kullun ƙaryatawa. Bari ku ji bidiyon sa na ƙarshe yana cewa la ilaha illallah ma rubuce take cikin Qur'ani, amma tare da haka yace shiri ce. Ka inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda haka shi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah din rubuce take cikin Qur'ani.
Wa wannan shine addinin yan Kalakato, tubka da warwara, kuma ba za su iya kare kansu a iya Qur'ani in an zauna. Kaga ya rushe kansa daga wannan. Dan haka dama aqida ta tsine rusassa ce. Shi yasa za ka yi mamaki wanda zai bi wannan mutum. Ka kasa bin maganar manzon Allah, ka zo ka bi maganar wani dan wannan karnin na 20 da wani abu. Allah ta'ala ka shirya da mu, ka bar mu akan addinin musulunci, ka ba mu ikon bin ayoyin Allah, maganganun Allah, da kuma bin wato maganganun manzon Allah da suka zo cikin hadisansa ingantattu, domin shi kowa gane magana Allah.